Watan Sha'ban wata ne da ake so mutane su yawaita yin azumi, su yawaita karatun Alkur'ani, kuma su yawaita kyautata wa juna. Wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita azumi cikinsa. Shi yasa ai hadisin Usama dan Zaid yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ma'aikin Allah, na ga kana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wata ne da mutane suke rabkanuwa, wata ne da yake tsakanin Rajab da Ramadan, mutane suna shagaltuwa a cikin wannan wata. Dalili na farko, Annabi yake cewa kuma wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi a cikinsa na shekara. Annabi yake cewa ina son bi ma'ana a ɗaga ayyukana ina mai azumi. Hatta iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke cewa, Aisha radiyallahu anha take cewa, har ana ganin cewa take cewa Annabi na azumtar ma Sha'aban kin gaba ɗayansa. A cikin Sha'aban kai ka ce ya azumce shi ne gaba ɗaya, saboda yadda yake azumtarsa, yadda yake yawaita azumi cikinsa, kai ka ce dukkanin Sha'aban ɗin Annabi ya azumce shi gaba ɗaya. Sai dai babu wani azumi, babu wani wata da Annabi yake bi ma'ana yin azumi gaba ɗaya cikinsa in ba Ramadan ba. Shi yasa Ibnu Rajab yake cewa kamar wani horo ne mutum zai tarbiyyantar da rayuwarsa, ko da Ramadan ke zuwa ya saba da yin azumi. Irin mutanen da ke ma azumi kuka, ka yau an zabga zahi, yau da kyan na kai azumi. To idan ka bincika bai yin azumin nafilfili. Da kaga mutum Ramadan ya zo yana jini ne, yau an yi zahi, yau azumi ya ba da wahala, bai yin azumin nafila. To watan Sha'ban wata ne da ya kamata mu yawaita yin azumi cikinsa, mustahabbi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi, kai ka ce Annabi ma ya azumci watan ne gaba ɗayansa. Da a ce akwai wani abu da ake yi kamar entarnama ko wani training da ake yi cikin ibada, to shi Sha'aban kamar wani horo ne zaka tarbiyyantar da rayuwarka da jin kishirwa da jure mai yunwa, ka koyar da rayuwarka, ka kwadaitar da ita da yin azumi. Ko da Ramadan ke zuwa sai ka shi ka lahiya lau. Amma duk wanda ya bari sai Ramadan ya zo ya fara azumi, to wannan mutunan zaka iske in ma bai yi jini ne ba, to sai ya sha wahala. To kaga yanzu galibi mutane, to sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ka iske muna sakaci da shi. Yanzu kaga watan da ya wuce na Rajab, da shaidan ya kago ma mutane ibadodi, sai kai ta ganin a ta yada falala na wannan wata, alhali kuma ƙarairayi ne. Kamar yadda malumai ke cewa ita bid'a shaidan ya yi son shiga kana yin ta sama da sabon Allah. Sai shi ta ƙawata mana yin azumi cikin watan da ya wuce, da yake ba Allah ba ko manzansa ya ce ayi, mutane su ta yin ibadodi da zikiri da salloli a ciki. Kaga wannan duk bid'o'i ne. Amma kaga yanzu ga wata da ya kamata mu yawaita yin azumi cikinsa, yanzu shi zaka iska an yi burus. Kuma wata ne da ake so a yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya horantar da kansa dai, ya yi ma kansa wata antarnama, wani training, ko da Ramadan ke zuwa ya zamanto ƙwararre. Kamar misali, ala sabilil misal, mutumin da bai saba gudu ba, yau aka ce shi ruga da gudu kai tsaye daga nan Yamai, a ce ya ruga da gudu nan zuwa Saga, anguwa da ke Saga, a ce ya ruga da gudu, wanda bai saba ba, ka san ko akwai aiki ko in ba hankali ba sai an tura ambulance ta ɗauko shi. To amma wanda ya saba tahiya, da radda an ka ce shi ta dama ya saba da gudu, zai tahi dawo, hankalin kowa bai tashi. Misali ne nake badawa. To shi ma haka cikin ibada, in muka koyan ma zukatanmu da rayukanmu ya azumi cikin wannan wata, ko da Ramadan ke zuwa sai ka iske lami lahiya, aikin da ka saba yi zaka yi ta kai aikin ka, ka dawo gida hankalinka kwance, baka ma san kana azumi ba, saboda rayuwarka ta saba. Amma wanda da Ramadan sai Ramadan, to wannan sai ka sha jini ne wa. Yau an yi tsananin zahi, yau an yi rana, yau azumin nan ya ba mu wahala, saboda bai saba ma kansa ba.